أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan babban fili na taro a kuma cikin wannan gari na Kazaure, garin Dr. Abdulkadir Kazaure,
Allahu akbar.
A kuma wannan jiha tamu ta Jigawa, ba don komai ba sai saboda taro na musamman, taro na walima da karrama mahaddatan Alƙur'ani mai girma, matasa maza da mata, waɗanda adadinsu ya kai guda 150,
Allahu akbar.
Da Allah maɗaukin sarki ya musu ni'ima, babban ni'ima ta ƙololuwa, ya azurta su da hadda Alƙur'ani mai girma izo 60 a ƙwaƙwalwarsu. Babu shakka wannan ni'ima ce babba, ni'ima ce da take da girma ƙwarai da gaske, ni'ima ce da babu ni'ima da take gaba da ita. Ɗa da za a yi alfahari da shi babu kaman ɗa wanda ya samu daman haddace Alƙur'ani mai girma. Kullum ina faɗa, ina ƙara jaddadawa, a ce ɗana ya haddace Alƙur'ani izo 60, wallahi na fi murna fiye da a ce ɗana ya zama gwamnan jihar Gombe.
Allahu akbar.
Me yasa nake faɗin wannan magana? Domin ni'ima ta hadda Alƙur'ani mai girma ni'ima ce wacce take yin naso albarkata ta shafi iyaye, ta yi naso albarkata ta shafi 'ya'ya da jikoki, ta yi naso albarkata ta shafi gari, ta shafi jiha, ta shafi ƙasa, kai ta shafi dukkan wani mai imani a duk inda yake a faɗin duniya. Waɗannan yara da suka haddace Alƙur'ani mai girma, ina taya ku murna, ina taya iyayenku murna, ina taya malamanku da suka ɗura muku Alƙur'ani mai girma a ƙwaƙwalwa murna.
Allahu akbar.
Sannan shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh a Dr. Imam Abdullahi Balalau, wanda ya ɗauki nauyin wannan karatun Alƙur'ani mai girma da wayannan matasa suka yi su 150 tsawon shekara guda ana gwagwarmaya, kuma daga ƙarshe kwalliya ta biya kuɗin sabulu, suka haddace Alƙur'ani mai girma. Shugaba, ina taya ka murna. Ban tsammanin a rayuwarka akwai inda ka taɓa zuba jari wanda za ka kwasa da yawa ranar tashin alƙiyama kamar wannan wurin da ka zuba.
Allahu akbar.
Ɗazu Dr. Abdulkadir Kazaure yake bayyana cewa cikin waɗannan mahaddatan Alƙur'ani mata akwai guda bakwai waɗanda marayu ne, ba su da uwa, ba su da uba, amma sun haddace Alƙur'ani mai girma. Yake cewa akwai buƙatan al'umma musulmai su waiwayo su kalli darajar waɗannan 'yan mata, su kuma shigo wajen ganin ya za a aurar da su. Ina yin waɗannan 'yan mata albishir: wannan ƙur'anin da kuka haddace, kar ku damu da baku da uwa, baku da uba.
Wallahi.
Wannan ƙur'anin da kuka haddace, to kun yi uwa, kun yi uba in Allah ya yarda.
Allahu akbar.
Satin da ya gabata, bayan mun dawo daga doguwar tafiya da muka yi zuwa ƙasar Ingila da ƙasar Turkiya da shugaba Sheikh Balalau da director project namu na ƙungiya, Injiniya Ashir Baban Daidai, mun wuce jihar Taraba, daga nan muka shiga jihar Adamawa. Abin da ya kai mu jihar Adamawa shine shugaba a aljihunsa zai aurar da 'yan mata marayu guda 20. Wayannan 'yan mata marayu guda 20 mun je mun aurar da su. Ni nake kiran waliyin amarya da wakilin ango, shugaban malamai na ƙasa Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, ya jagoranta a yi siga irin ta addinin Musulunci. Wayannan 'yan mata guda 20 duka an aurar da su. Kowace shugaba ya mata kayan ɗaki, gado irin wanda ya dace, da wata ɗimemiyar katifa sai ka ganta, da wardrobe, da dogon yaro, da bayan wannan shugaba ya ba da kuɗi ga kowace yarinya da za a haɗa mata kayan kicin. Matan shugaba su kuma suka ɗauko zannuwa da kowane zani kuɗinsa bai gaza 15,000 ba zuwa sama, su ma suka raba wa waɗannan 'yan mata marayu guda 20. Za ku yi mamakin manya-manyan mutane wanda kowace yarinya da ubanta yana da rai shi zai aurar da ita, da wahala wa'annan mai kaliba na wa'annan manyan mutane su halarci ɗaurin auren. Amma abin da zai ba ku sha'awa, manya-manyan mutane, manya-manyan shehunan maluma, manya-manyan sanatoci, gingima-gingiman sarakuna, hatta mai girma gwamnan Adamawa sai da ya kira ya ce, "Shugaba, an yi misleading ɗina a information da aka ban, gobe ne za a bikin ba yau ba. Na yi baƙin ciki da ban samu damar halarta ba, amma na san ba kun gama ba ne. Shirye-shiryen ku na tallafawa marayu nan gaba, ni ma na ba da gudunmuwar naira miliyan 5, kuma da Allah da yau kar a sake mantawa da ni." Yanzu magana da nake gaya muku, kowace amarya an samu wani matashi bawan Allah mai tsoron Allah ya yi gub da ita an wuce cikin gida. Abin da yasa nake gaya muku wannan magana shine rashin uwa da rashin uba a yadda ƙungiyar Izala take tafiya a halin yanzu da wannan shugaba da Allah ya azurta mu da shi, wato ba matsala ba ce ga mahaddaciyar Alƙur'ani mai girma. Kamin a yi wannan, shugaba ya jagorance mu a babban birnin tarayya Abuja, a babban masallacin Juma'a da ke headquarter ta ƙungiya ta ƙasa. Nan ma shugaba ya aurar da 'yan mata marayu guda 20. 'Yan matan nan marayu babu wacce muka santa. Iya qualification din shine ta zama marainiya. To balle waɗannan marainiya kuma mahaddaciyar Alƙur'ani mai girma. Yau ai wannan babban mata ce. Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka.
Amin.
Wannan kamar na ɗan haska ne da tocila mai cin batir uku, wataƙila daga baya mai cin batir bakwai ta kama. To ku saurara ku ji, dokta, wannan program da kuke yi, muna addu'a Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Babu shakka duk ƙasar da ake karanta Alƙur'ani mai girma, Allah zai tsare ƙasar daga bala'o'i da musibu da yawa. Jihar Jigawa tana daga jihohin da Allah ya musu ni'ima, ya musu baiwa. Duk wata fitina da ƙaddara ta riga fata ta faɗo Najeriya, sai Allah ya tsare jihar Jigawa. Ƙarya nake? An yi rigimar Boko Haram a Najeriya, ba inda ba a shiga ba. Duk jihohin da ke maƙwabtaka da Jigawa, ba jihar da Boko Haram ba ta shiga ba, amma ta shigo Jigawa? Allah ya hana ta shigowa. Idan masu arziki ne da manya-manyan sarakuna da manya-manyan 'yan siyasa, gefen ku ta yamma jihar Kano ce, Boko Haram ta shiga ko bata shiga ba?
Ta shiga.
Boko Haram ta shiga Yobe da kuke maƙwabtaka da ita, ta shiga Bauchi da kuke maƙwabtaka da ita, ta shiga Katsina da kuke maƙwabtaka da ita, ta shiga, ta shiga, ta shiga. Amma jihar Jigawa Allah ya ce ban yadda ki shiga ba, kuma bata shigo ba. Rigima da ake da ita ta bandit da sace-sacen yara, mace mijinta in ya fita Ta rinka surfa wa Annabi Muhammadu salati sai ya dawo gida. Idan ɗanta ya fita, ta rinka hasbunallahu wa ni'mal wakilu sai ya dawo gida. Mutanen Jigawa, wannan musifar Allah ya tsare ta ko bai tsare ta ba? Allah ya tsare ta. Ko dare ko rana za ka yi yawo a jihar Jigawa, ba ka tsoron komai banda Allah maɗaukin sarki Ubangijinka. Allahumma sai dai ka ji tsoron motar ka kar ta faci. Wannan gata da Allah yake wannan jiha, ina ji a jikina cikin dalilan da ya sa Allah yake muku wannan gata, akwai yara da ake ɗura wa Alƙur'ani mai girma, ake karantar da su littafin Allah. Domin idan Allah ya yi fushi da al'umma, zai sako musu bala'i. Idan Ubangiji ya ga ana karantar da yara Ƙur'ani, sai Allah ya fasa kawo bala'in. Bayan ya janye bala'in kuma, sai Allah maɗaukin sarki ya kawo rahama da albarka, ya maye gurbin wannan bala'i da shi. Ina addu'a wannan jiha Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da tsare ta.
Amin.
Kamar yadda na ambata, ku mahadatan Alƙur'ani mai girma, kamar yadda na saba, ina muku albishir guda biyar daga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani albishir ne guda biyar? A nan duniya tana yiwa ana ganin ku ba ku shiga manyan motoci, ba ku da manyan gidaje, ba ku saba katuwar riga aska biyu. Kada wannan ya kare da zuciyarku. Ku ɗan yi haƙuri kaɗan, bari mu je filin alƙiyama, kowa zai sha mamaki ya gane ku su waye.
Allahu akbar.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce daraja da za a ba makarancin Ƙur'ani ta farko a ranar tashin alƙiyama ita ce darajatu shafa'a.
Sallallahu
Manzo Allah ya ce iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Ku karanta Alƙur'ani mai girma, Alƙur'ani zai zo ranar tashin alƙiyama ya ceci mai karanta shi. In ƙiyama ta tsaya, wataƙila alarama ya ɗan yi magudi a nan duniya, mala'iku sun jajibo shi, za a wuce da shi. Ƙur'ani zai ce, ya Ubangiji, na hana idanun alarama bacci da daddare, ni yake karantawa. Na hana shi hutu da rana, ni yake karantawa. Ya Allah, ina so ka bani cetonsa. Allah ya ce, Ƙur'ani, je ka cece shi. Ƙur'ani ya karɓo shi hannun mala'iku, ya jagoranci alarama ya kai shi aljanna. Wannan ita ce daraja ta farko da alarammomi mahaddatan Ƙur'ani suke samu. Daraja ta biyu, idan sun shiga cikin aljanna, sai Allah maɗaukakin sarki ya ba su daraja ta gaba, ita ce daraja ta manziliya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta bi qari'il Qur'an yawmal qiyama fa yuqalu lahu iqra wartaqi fa inna akhira manzilatika inda akhir ayatin taqra'uha. Za a zo da ranar mahaddacin Qur'ani ranar tashin alkiyama, Allah ya ce masa iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya. Ka karanta Qur'ani, kai ta zuba tilawa yadda kake zuba tilawa a duniya. Duk ayar da ka karanta za ta zama matakala da za ka hau, ka ringa ƙara sama. Darajar ka inda gidanka yake shine aya ta ƙarshe da ka karanta. Zai rinka zuba tilawa, duk aya ɗaya ta ɗaga shi daraja zuwa sama, aya ta gaba ta ƙara ɗaga shi. Wanda ya haddace izo 5, idan ayoyin sun ƙare nan zai tsaya, yana ji yana gani mai izo 10 zai zo ya wuce shi. Wanda ya haddace izo 20, idan ayoyin suka ƙare nan zai tsaya, yana ji yana gani mai izo 30 zai wuce shi. Wanda ya haddace izo 40, alaramma gangaren mahaddacin Alƙur'ani mai girma, to shi ba a wuce shi, daga kansa sai dai a gangaro, shi yasa aka kira shi da gangaren. Daga kansa ita ce daraja ta ƙololuwa da ake samu. Allah ka ba mu irin wannan daraja ta ƙololuwa. To daga nan sai a bashi daraja ta uku, wacce ake cewa darajatul khairiyya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alherin ku shine wanda ya koyi Qur'ani ya koyar. Kenan idan aka shiga aljanna, waɗanda suka fi kowa alkhairi a aljanna su ne suwa? Su ne waɗanda suka karanta Alqur'ani mai girma sannan suka karantar da shi. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To daga nan za a ba su daraja ta huɗu. Mecece daraja ta huɗu? Ita ce darajatu suhuba. A nan duniya suna da abokai da ƙawaye, yanzu sun shiga cikin aljanna, su waye abokanansu? Sai Allah ya ce mala'iku da ke kusa da al'arshin Ubangiji na gaba-gaba a fadar Allah su ne abokan mahadatan Ƙur'ani a cikin aljanna.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, almahiru fil Qur'an ma safaratil kiramil barara, wallazi yaqra'uhu wa yatata'u fihi wa huwa alaihi shaqun falahu ajrani. Gwani a wajen karatun Alqur'ani mai girma a ranar tashin alkiyama yana tare da mala'iku na kusa da fadar Allah. Dan wa'in wa'in motar na mutuwa ana turawa, to shi ma manzon Allah ya ce yana da lada har guda biyu. Inda ya karanta daidai a bashi lada, wahalar da ya sha inda bai karanta ba daidai ba nan ma a bashi lada. To bayan wannan sai a ba su darajar da banda mahaddatan Qur'ani ba ma samun su a aljanna, shine a musu welcome on board. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ahlul Qur'an ahlullahi wa kasatuhu. Iyalan Qur'ani su ne iyalan Allah, su ne keɓantattun bayin Allah. Wannan daraja ta al'ahaliya babu mai shiga cikin wannan daraja sai wanda ya haddace Alƙur'ani mai girma. Makarantar Ƙur'ani, wannan albishi ne nake muku daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyayenku ina yi musu albishir. Imamu Shatibi ya faɗa mana karramawa da ake wa iyayen mahaddatan Alƙur'ani ranar tashin alƙiyama. Yake cewa fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taj wal hula fama zannukum bin najli inda jazaihi ulaika ahlullahi was safwatul mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa hulahum biha ja'a al-qur'anu mufassila. Imam Shatibi yake albishin ga mahaddatan alaramma mahaddacin Alqur'ani mai girma, uwa da uba za a zo da su bayan an yi General Assembly ranar tashin alkiyama. Allah ya ce a musu naɗin sarauta, duk duniya tana kallo. Za a kawo alkyabba ta haske a saka wa uwa da uba na mahaddacin Alkur'ani mai girma. Za a kawo kambe na zinari yana kyalkyali, da za a kawo shi duniya zai dishe hasken rana. Za a ɗora musu a kai. Wannan shine karramawa da za a yi musu a filin alkiyama. Imamu Shatibi ya ce ba shi zai ba ku mamaki ba, uwar da uban ba su suka yi haddar ba. Wane ne ya yi haddar? Ɗan ne ya yi haddar. Amma albarkacin kaza a ƙadangaru guda biyu, Allah ya ce su sha ruwan kasko. To idan wannan ‘'yancin albarkaci ne suka samu wannan daraja, to fa ma zannukum bin najl inda jazaihi. To shi alaramman menene sakamakonsa a ranar tashin alkiyama? Shi yasa sai ya ce ula'ika ahalullahi wa safwatul mala. Wa'annan su ne ahalin Ubangiji ranar tashin alkiyama, kuma su ne zaɓaɓɓu keɓaɓɓun bayin Allah a ranar tashin alkiyama. Allah ka sanya irin wannan al'umma a cikin al'ummar mu.
Amin.
Ku saurara ku ji, Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka faɗa shine littafin da a duk duniya ba a taɓa samun littafi mai darajarsa ba. Bayan ba a taɓa samu ba, kuma ba za a ƙara samun littafi mai darajarsa ba har zuwa ranar tashin alƙiyama. Me yasa babu littafi mai darajarsa? Duk abin da ne mai girma, saboda sifa ce ta Allah, magana ce ta Allah maɗaukakin sarki. Maganganun da ke cikin littafin magana ce kai tsaye Allah yake turo ta ta hanyar mala'ika Jibril zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kutabul wahayi, sakatarori masu rubuta wahayi. Idan aka saukar da aya, to aiki ne na wa'annan sakatarori, su kuma sai su rubuta. Malamai suka ce kasaratul asma tadullu ala sharafil musamma. Yawan sunaye yana nuna darajar mai sunan. Idan kana da daraja, da wuya ka zama sunanka ɗaya. Yanzu ga alaramma, mun ce sunan shi Alaramma Nasiru Salihu Gwandu, ko? Iyayensa sunan da suka saka mashi shine Nasiru Salihu Gwandu. Wannan shine sunan da iyaye suka sa mashi, Muhammad Nasir. Amma da ya haddace Alkur'ani mai girma, sai ya samu ƙarin suna daga alaramma, daga Muhammad Nasir sai ya zama alaramma. Sai muka ce Alaramma Muhammad Nasir, an samu ƙarin suna. Na'am, da ya gwagwarmaya a cikin alarammomin ma ya sake yin fice, sai aka ƙara masa da gangaren.
Da ya ƙara yin gwagwarmaya, ya ƙara yin fice, sai ya zama sakataren majalisar alaramomi na ƙungiyar Izala ta ƙasa. Abin da nake so in gwada mana shine yawan sunayen shi yake nuna darajarka. Shi yasa sai ka samu mutum ɗaya a ce masa alhaji, a ce masa malam, a ce masa gwamna, a ce masa ɗan madami, sai ka ji wani sun bashi ɗan Isa, wani wurin sai ka ji an bashi ɗan wani abu ne ya ƙara damawa a can ma. Wayannan sunaye da suke da yawa, menene amfaninsu? Suna nuna darajar da yake da ita. Malamai suka ce wannan ne dalilin da yasa Alƙur'ani mai girma yake da sunaye da yawa. Amma a sunayensa masu yawa, guda biyu a ciki su ne waɗanda suka fi shahara. Wasu ne suka fi shahara? Shine sunan Alƙur'an da sunan Alkitab. Me yasa waɗannan sunaye guda biyu suka fi sauran sunayen shahara? Saboda da su ne Allah Maɗaukin Sarki ya tsara Alƙur'ani mai girma. Idan aka ce Alƙur'an, ana nufin littafin da ake karantawa. Karanta Alƙur'ani mai girma shi yasa ake haddace shi, shi yasa Ƙur'anin aka tsare shi, ba za a iya gurɓata shi ba. Suna na biyu shine Alkitab, wato rubutaccen littafi. Rubuta Alƙur'ani mai girma da aka yi, ma kutiba ƙarra, abinda aka rubuta ya zama tabbatacce, ba zai ci ba. To ya taimaka wajen kiyaye Alƙur'ani mai girma. Malamai suka ce waɗannan sunaye guda biyu, kasancewar Alƙur'ani mai girma, suka fi kowanne shahara. Alƙur'ani da Alƙur'an a wurare da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Daga cikin irin waɗannan wurare, Allah madaukin sarki ya ce: "Qul uhiya ilayya."
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Yace Ar-Rahmanu.
الرحمن علم القرآن.
Yace wa in sarafna ilayka.
وإذ صرفنا إليك
Yace ma Wa laqad sarrafna lin-nas.
مثلا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل.
Qul la yajtama'at al-insu wal jinnu.
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Qur'anan arabiyyan.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Walau ja'alnahu qur'anan.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته. أعجمي وعربي. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى.
Wa qur'anan faraqnahu.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Yace qaf.
والقرآن ذي الذكر.
Yace sad.
قاف والقرآن المجيد.
Yace sad.
والقرآن ذي الذكر.
Zikir. Duk wannan Qur'anin, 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 Qur'anin sunan menene? Sunan Alqur'ani mai girma ne. Suna na biyu shine Alkitab. Allah madaukakin sarki ya ambaci Alqur'ani mai girma da Alkitab a wurare masu yawa a cikin Alqur'ani mai girma. Daga cikin wurare, Allah madaukakin sarki ya ce alif lam ra.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم.
Ya sake cewa alif lam ra.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين.
Ya sake cewa alif lam mim ra.
ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب.
Yace kitabun unzila ilayka.
كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
Yace kitabun anzalnahu ilayka.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Yace wa hadha kitabun.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Yace alif lam mim.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Yace laysal bir.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين.
Yace alhamdulillahi allazi anzala.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له
Iwaja. Wannan kitab kitab duka sunaye ne na Alqur'ani mai girma. Malamai suka ce waɗannan su ne suka fi shahara, amma ba su kaɗai ne sunayen Alqur'ani mai girma ba. Akwai Alfurqan, shi ma suna ne min asma'il Qur'an, daga cikin sunaye na Alqur'ani mai girma. Allah ya ce tabarakallazi nazzala alfurqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Yace Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
To ka zo. Zala Daga wayannan sunaye akwai at-tanzil. Allah ya ce hamim.
حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Ya sake cewa hamim.
حميم. والكتاب المبين.
Ya ce hamim.
حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Ya sake cewa hamim.
تنزيل من الرحمن.
Ya sake cewa hamim.
عين سين قاف.
Ke daga ta ana rama, daga cikin sunaye akwai azzikir. Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikira.
وإنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Yace wa hadha zikru mubarakun anzalnahu.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Yace innal ladzina kafaru bizikri.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Menene kitabun aziz din?
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. تنزيل من حكيم حميد.
Yace sad.
والقرآن ذي الذكر.
Kenan wannan shi ba suna ne na Alqur'ani mai girma. Malamai suka ce waɗannan sunaye guda biyar su ne sunaye na Alqur'ani mai girma, amma yana da sifofi sun kai wajen guda 10 wani abu. Na san babu lokaci, ba karanto su zan yi ba. Daga saurara ku ji.
Na'am.
A nan ɗin ba abin da ya ba Alqur'ani wahala a Najeriya, abin da ya sa Qur'ani ya sha waya ya ci ba ƙauya a Najeriya, shi ne shi Qur'anin da Larabci aka saukar da shi. Mu kuma 'yan Najeriya kowa da yaren sa yake karantawa. Qur'ani zai sha wahala ko ba zai sha wahala ba? Alhali shi Qur'anin cewa aka Qur'anin Arabiyya. Suratu Yusuf. Karanto mana daga farkon sura.
ألف لام را.
Yawa.
تلك آيات الكتاب المبين.
Mu je gaba, mu je gaba.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Kenan wa kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه.
To da ba suka kai su.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Yace qur'anan arabiyyan ghayra zi wajin.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Yace walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyan.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي
wa arabi. Full stop, full stop, full stop, full stop. Duk wannan ayoyin sun nuna mana Qur'ani mai girma Balarabe ne, ba Bahaushe ba ne, ba Fulatani ba ne. To amma Bahaushe da Hausa yake karantawa, yana da ha babba, yana da ha ƙarami, yana da ha sabe, yana da alu da tashi, yana da alu ta bare, yana da ha ƙarami mai ruwa da sinke kasassa da shin mai ruwa da mi ara koma baya da fifa iya zawaidi da. In ga samu Bafulatani yana da alu hangangan, yana da habalul, yana da lalaha sakeri, yana da. Kai Babarbare kan akwai wanda yana karanta, wani ya ji ana ihu "Ku tare barawo, ku tare barawo," sai ya fito da gudu, ya samu ashe wani Babarbare ne yake takara. Abin da nake so na gwada mana cewa shine kowa da yaran sa yake karantawa. To Qur'ani ba za a karanta shi daidai yadda waɗannan yara ke karantarwa ba sai an samu malaman da za su koyar da yadda za a karanta Qur'ani, domin haruffan Alqur'ani suna da mafita, ba wai da haka dama ake faɗar su ba. Ya za ka yi ka gane wannan? Wai Bahaushe a wajen musabaƙar Qur'ani aka ce ina an baki yake fitowa, ya ce a cikin baki mana. Kaga wannan bai san daga inda baki yake fitowa ba. Dole kowane harafi sai an gano ina ne mafitarsa, an fitar da shi a wurin. Makharijul hurufi 17 ala alladhi yaktaruhu man iktabar, fa aliful jawfi wa uktaha wahi huruful madd lil hawa'i tantahi, thumma li aqsa al halqi hamzun ha'u, thumma li was'ihi fa ainun ha'u, adnahu ghairun ka'uha wal qafu, aqsa al lisani fawqa thumma al kafu, asfal wal wasl fajimu shinu ya wa badu min hafatihi iswaliya al abrasa min aysari aw yumnaha. Dole kowanne sai ka san menene mafitarsa. Sannan har Qur'ani ko akwai jinjina baba, akwai rago, akwai one blow seven die. Kowane harafi yana da siffarsa da ake so sai ka bashi siffar. Sifatuha jaharun wa rakun mustafil musbatatun munfatahun wa diddiqul mahbusan fahasahu shakhsun sakat shadiduha lafzu ajidu qaddin bakat wa bayna rakwin wa shadidil umar wa sab'un ala qussa baqin qis hasar. Dole sai ka san siffofin harufan, ina ake ja, ina ne ba a ja, ina ake tsayawa, ina ne ba a tsayawa, ina, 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 ina. To a lokacin zaka zama almahiru fil Qur'an ma safaratil kiramil barara. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Shugaban Jigawa bai san jinjina ba.